Ƙasar Amurka ta fitar da bayanai kan zargin alaƙar ƙasar Saudiyya da harin ranar 11 ga watan Satumbar shekarar 2001. Hukumar FBI mai bincike kan manyan laifuka ta ƙasar Amurka ta fitar da bayanan farko daga cikin binciken da ta gudanar kan zargin alaƙar ƙasar Saudiyya da maharan da suka kai hari cibiyar kasuwanci ta ƙasar Amurka a ranar 11 ga watan Satumba, bayan umarni da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayar akan binciken. Bayanan binciken da aka sake yin nazari sun fayyace mu'amalar da ke tsakanin biyu daga cikin maharan da kuma wani da ake zargin jami'in leƙen asiri ne na ƙasar Saudiyya. Ba a bayar da ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da goyon bayan gwamnatin ƙasar Saudiyya ga shirin kai harin na cibiyar kasuwanci ta ƙasar Amurka ba. Mutum 15 ne dai daga cikin mahara 19 'yan ƙasar Saudiyya, amma gwamnatin Riyadh ta sha musanta cewa ba ta da hannu a kan harin da aka kai a cibiyar kasuwancin ƙasar ta Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden ya bayar da umarnin fitar da dukkanin bayanan binciken bisa buƙatar iyalan wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa.